Allah ya ce ina aje mutum a cikin mahaifiyarsa har ranar da na ga dama ta haife shi, sannan in fitar da ku kuna jarirai ba ku san komai ba. Sannan wanda ake goya ya zanto yana goyawa, bi ma'ana ku kai cika ƙarfin ku. Idan mutum bai da tarbiyya sai ka ji ya ce duk wanda bai bi mu ba a cikin Zamfara sai mu karya shi. Ya manta da wanda ya halicce shi. Haka ɗabi'a ɗan adam take. Bayan ga iyayensa, ga malamansa, ga wanda suka girme shi, ga wanda suka je ɗaura auren mahaifiyarsa, ya samu daman mukami ko kuɗi ko wata ɗaukaka, sai ya ce mu fa duk wanda bai bi mu ba wallahi bai isa ba, sai mu karya shi. Kuma da zaka je ofis ɗin shi, in ka daga kai zaka ga hotunan mutane da yawa da wasu sun mutu, wasu suna nan dare, amma ba za su zo ofis ɗin ba, sai dai su zo neman alfarma su ma yanzu. Wani shigowa ofis ɗin da shi ake neman izini a gani, yanzu shi ma sai ya nemi izini. To sai Allah ya mana wannan tsarin. To a tsarin da Allah ya ɗora mu, ya ce ina ɗaukar ran wasu suna yi wafati ko suna ƙanana. Wani sai ya ɗaga, wani na gwamna, Allah zai ce a kawo mai ransa. Wani shugaban ƙasa ne, in wa'adi ya sai Allah ya ce a zo min da bawa. Wani sarki ne, sai Allah ya ce lokacin shi yayi. Wani ko ina barin shi ya tsufa, ya kai lokacin mafi ta al'amari na tsufa, mafi kaskanci ga rayuwa, sai ya manta abin da ya san shi. Idan profesa ne, in Allah ya ga dama ba zai kashe shi ba, sai ya kasance ba zai iya karanta wasiƙa ba. Idan ya fi kowa kuɗi a wannan jiha ta Zamfara, idan Allah ya ga dama to ba zai iya bambance ₦500 da ₦1,000 ba da tsufansa. In ya fi kowa yawo da jin daɗi, wata rana in ya ɗanɗana abinci da nama da gauta da yalo da ɗata duk a bakinsa guda ɗaya yake, Allah ya ƙwace ɗanɗanon. Shi yasa tsufa ta ce da mutuwa, ke mutuwa ki banni da su, da ma baki ɗauke shi ba, ki banni ki ga yadda zan mai da mutu. Wanda ke ba da umarni in aka bar shi yana kwana yana tashi, sai ga ana mai tsarki, baya iya yin fitsari da kansa, ba zai iya tsarki ba sai an ba shi abinci. Bayan da yana cewa na kafa doka ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 6 kada a fito. To idan muka duba wannan kawai ya isa ɗan adam ya duba. Bayan haka ‘yan uwa, a taƙaice mu duba addinin mu fa babu ƙauyanci a cikinsa, babu ƙauyanci a cikinsa. Addinin Musulunci addini ne na wayewa, amma mu kalle da siyasa mu take a Najeriya. Mu a arewa kana tare ma ɗan arewa faɗa, ɗan arewa na faɗa da kai. Masu cin ribar al'amarin nan suna can daban, mu kuma muna ta shan wahala. Kaga ana sallah a wani masallaci, liman ya raka'a bakwai da sallah a zahar, jama'a ba su san abin da ake ba. Sai mutum biyu ne kawai suke iya ganiya, su ma dan sun fi ƙarfin shinkafa ne. Ana fama da wahala, amma a haka mutane suna ta wata wahala, suna ta wahala, suna ta wahala faɗa kan mutane. Umaru ɗan Khaɗɗabi ya ce ina kashe dinku da yawan ambaton mutane. In ka ji mutum na cewa sai wane, sai wane, ya ce fa innahu bala'un, bala'i ya same shi. Ya ce ina ba ku shawara da ambaton Allah, duk masifar da take zuwa ɗan adam Allah na da maganinta. Dan shi in yana son ya azurta ka, sai ya ɗauko mutum daga Lagos ko daga Jordan ko daga America ya zo nan Gusau ya kawo ma abin da Allah ya rubuta rabanka ne, ko da baya ƙaunaka bai isa ya hana ka ba. Don wani malamin mu ya dawo daga aikin hajji, ya sai kaya a Makka, aka ɗaura kayan, yana zuba kaya ana ɗaurewa, za a yi ɗaurin kayan alhazai, fara fara babe kenan ta faɗa cikin akwatin, sai da ya zazzage akwatin don kada ya kashe ta, amma bai ganta ba, Allah ya ɓoye ta don ya mai hukunci. Ya ɗaura kayan nan, ka duba irin ɗaurin kayan da ake yi na alhazai a yadda jaka, sai da ta zo tsakanin ran da ya ɗaure zuwa zuwan ta jihar Bauchin Najeriya kwana 15. Ya zo gidansa da safe an kawo kaya, ya buɗe zai raba musu, yana ciro kayan akwati sai faran nan ta fito daga cikin akwatin nan. To inda yake zama yana ba kadangaru abinci, sai ga kadangare a wurin, fara tana sauka a gaban kadangaren nan, kadangaren ya ɗauke ta ya tafi, shi ya tafi shi abincin shi Allah ya kawo mai tun daga Makka ya kawo mashi Bauchi. Ba wanda ya isa ya hana ka samu abin da zaka samu. To idan zukatanmu suka mutu akan zaɓen mutanen arziki, za mu ci gaba da kuka. Dama ce Allah ya ba mu a shekarar 2023, idan muka gyara abin da muka yi, dan mun ma Allah laifi, shi sa Allah ya jarabce mu. Akwai wanda suka bar garuruwansu, garinsu bai, an haifi iyayensa, an haifi kakanninsa, an haifi baban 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 kakansa, a nan gonakinsu suke, a nan surukansu suke, a nan dabbobin suke rayuwa, amma wurin ya ƙi zaunuwa saboda ta'addanci. Kuma ta'addancin nan abin da ya haifar da shi rashin adalci. A ɗauki ɗan siyasa a tura shi Abuja wakilci, baya dawowa wajen ku sai lokacin da zaɓe ya dawo, saboda yana wakilcin dabbobi marasa sanin ciwon kansu. Ana ba shi naira miliyan 26. Ɗan sanda ko soja shekara 25 yana aiki baya ɗaukar naira 100,000. Ya iya harbi, ya iya sarrafa bindiga, amma yana ɗaukar naira 60,000, 70,000. Kuma a yi magana a ce kana adawa, ka yi shiru kuma Allah ya la'ance ku.
Ka je gona a kama ka, a kama cinikinka kamar ana cinikin akuya. Ka zauna gida a ce ka wanke hannu, yunwa ta kashe ka. Wa zai kawo maka abinci? Sai ka motsa.